Allah ya jarabci wannan bawan Allah, tsakani da Allah ya roshe mutane, ko ba gaskiya ba? Babu wani wanda ya isa ya ƙwace mulki a hannun wani ya ba wani, wallahi sai Allah. Don haka Kwanawa, ku jiya da kyau, 'yan Kwankwasiya suna nan suna zage-zage, suna cewa ai musu discrimination, ko ba haka ba? An ci amana su, ayi kaza, ayi kaza. A'a, kawai ku ɗauka ai kuna da aƙida ingantacciya cewa wannan mulkin da aka ƙwace ma wanda an naku an ka ba wanda ba naku ba, kawai Allah ya kaddara ne. Wallahi inda bai kaddara ba, wallahi alƙalan duniya ko da suna da interest su ƙwace su ba wanda suke so, in Allah bai kaddara ba, ba zai ba su damar su yi hakan ba. Haka Allah ya kaddara. Ina fata jama'a kun fahimta. Don haka hayaniya ce ta banza kuke. Kawai ku yi imani da kaddara mai kyau da mara kyau. A cikin ilimin gaibi na Ubangiji ya kaddara Abba Yusuf Kabiru, me ya kaso ne ma? A ba Nasiru Garuna ba, wanda aka ƙwace gare shi, Abba Kabiru Yusuf zai kwana 100 da an wasu abubuwa a kwaci, ko ba haka bai ɗauka kawai Allah da ya kaddara haka. Haka da bai kaddara haka ba, in shekara 8 Allah ya kaddara mai, wallahi sai ya yi ta. Amma ga kwanakin iya adadin da Allah ya kaddara ka yi shi ka na kai haƙuri mana, kai imani da kaddara mai kyau da mara kyau mana. Ai an dan baka dama, kai ma ka ɗan yi mana, kai ma ka lasa. Kuma ko an ki ko an so, sai an saka cikin former gwamna na ina, na Kano. Don haka wallahi jagorori, ko kuma in ce mabiyanka, su daina wallahi ta ƙoƙarin ingiza ka kai abin da ba daidai ba. Kuma ni a fahimta ta, daga cikin da yasa Allah ya jarabci wannan bawan Allah, tsakani da Allah ya roshe mutane, ko ba gaskiya ba? Ya yi rusau, za ka ga filaza an kashe mata kuɗi, kuma an sa kuɗi a ciki, an ce ko da zuwa a basu in sun halkabar, wallahi sai lokaci guda za a zo a mata mailatan wahida zuwa guda. To don Allah, kuna ga wanda an kawa ya ɗaga hannu ya ce Allah ka isa mun, bai isa. Shi yasa wallahi in Allah ya baka dama ko ta mintuna ne, kakka ci mutuncin kowa, kakka gallaza mu kowa, kakka mai da kowa baya, ko ba gaskiya ba? Amma in Allah ya baka dama kace ka sauke haushi ga waɗanda ba su yi ka ba, ko kuma a'a, ai gwamnan da ya sauka akwai ƙiyayya tsakaninka da shi, bai ka yi abin da ba daidai ba, shi ma ka musguna mai. Kila ya ba da kyautar waɗansu abubuwa ka ƙwace, ya raba wasu abubuwa ka ƙwace, ya gina abubuwa ka roshe, bari kai ba ka yi, to sai ka kai ma Allah ya jarabce ka, ko ba gaskiya ba? Shi yasa in Allah ya baka dama kowane lokaci, don Allah ka yi abin da ya kamata, ka yi abin da ya kamata.